Har wa yau dai a ci gaba da addu'o'i da kuma bin tsari da kiyaye sabubba, ababen da mutum zai bi ba zai kamu da shi ba, kamar yadda likitoci sun ka ba da shawara, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Inda za mu tashi, wa khata'uhum fi amakin sala, kurakuransu, ma'ana masallata a wuraren sallah inda ake samun kuskure wurin yin sallah, inda za ka yi cikin akai kenan biyu ne, as-salatu fi wa ala amakin allati biha tasawir wa zakharafa. Mas'ala ta farko, sallah a cikin kenan wuraren da wuri ne cikinsa za ka shiga, kamar mu ce cikin masallaci an sanya hotuna, tasawiri, ko mu ce cocin da ke da hoto-hoto an mammakala da mutum-mutumi, ba a sallah wuri. An fahimci shi ne fi ala, ka saya kan wannan abin, kamar darjuman nan, sajadan nan, tabarma, amma an yi babbar hoto, hoton na iya ɗauke ma hankali, ba dai haram ba ne, makaruhi ne. Wa zakharafa, ado, irin adon da an kai furanni, ado dai abin da dai zai iya ko zane-zane ko ado ko kyababai masu kyalli. Kariha al-ulama'u as-salata ila al-amakin allati biha suwar. Malumma sun karhanta, kun ga akwai bambanci, makaruhi barinsa da lada in kayi babu takamaiman zunubi. Wurare allati wacce akwai hotuna biha gare ta, au ala sajadatin biha tasawir, ko kuma darduma, sajada, tabarma, duk abin da za a shimfiɗa a yi sallah a kai, amma akwai hoton ɗan adam, hoton zaki, hoto, hotuna ne. Wazakharafa, in ma babu taswira, amma abin zane, ado, adon da ke ɗaukar hankali, wa gairu zalika min al-ashiya allati tulhal musalli wa takhrujuhu an khushu'ihi fi salati, da wani waɗannan ababe wacce take shagaltar da masallaci, ya fidda shi masallacin daga hushu'i, ya bar tunanin yana gaban Allah a sallarsa. Malama sun ce makaruhi ne, dalilansu kuwa kamar haka: an Anasin radiyallahu ta'ala anhu qal: kana qiramu li Aisha radiyallahu ta'ala anha satarat bihi janiba baitiha. Qiram shine malamin ya ce al-qiramu sitrun raqiqun min sufi zu alwan, labule mara kauri, an yi shi ne da gashin dabba, amma akwai kala-kala, launi-launi, kenan ja, baki, fari, abu ne mai ban sha'awa. Fathul Bari, juz'i na 1, shafi 578. Awis sitara, labule. In ka ɗau labule shi kenan, tana da wani labule, amma ba zallan fari ko kala ɗaya ba, a'a, mai ban sha'awa, an mai ado. To, ta rufe, ta suturta wani bari, ɓangaren gidanta, ɗakinta kenan. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam: amiti anna qiramiki hadha, ki kauda, ki nisantar min da wannan labule taki, a guzar da shi, a kauda shi guda. Fa innahu la tazala tasawiruhu tu'radu fi salati. Taswiran da ke ciki, adon bai gushe ba, yakan bijiro min a sallata. Ina sallah sai na gan shi.
Haka kenan ko da abin kallon nan, talbishi da shauransu, yana daidai alkibla, in kana sallah yakan bijiro ma, to yana iya rage ma lada. Sallah bata bace ba, amma an samu nakasa da ladar sallah. Sahihin hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito, hadisi 374. Wa ana Aisha radiyallahu ta'ala anha kana li thawbun fihi suwar. Aisha, Allah kara mata yadda, ta ce ina da wani zani akwai taswira, hoto a cikinsa. Fa kuntu absituhu, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai da shimfiɗa, zama kai za a yi. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ilai, ba a kansa ba, idan manzon Allah na sallah yakan fuskance shi, yana gaba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa qala li akhirrihi anni, ay abadihi anni, ki nisantar da wannan shimfiɗan nan gare ni. Faja'altu minhu wisadataini, shikenan sai ta raba biyu, ta keta biyu, ta yi ɗaya labule, wannan labule filo mataci, sai ta mai da shi haka maimakon shimfiɗa. Wannan kuma hadisi ne mai inganci, Imam Muslim juzi'in 3 zai zama hadisi 1668, Imamun Nisa'i juzi'i na 8 shafi 213, Imamun Darimi juzi'i na 2 shafi 384. Shine malamin ke cewa wa ana Aisha radiyallahu ta'ala anha qama Rasulullah yusalli fi khamisatan zata alamin. Wata rana manzon Allah ya miƙe ya saya sayuwar sallah, yana sallah a cikin wani khamisa, bargo ne amma yana da zane-zane aiki, an mai ado. Falamma qada salata qala idhabu bi hadhihi al-khamisata ila Abi Jahl ibn Hudhaifa wa atuni bi ambijaniya fa innaha alhatni anifan fi salati. Da ya idar da sallar ya ce, ku tafi da wannan bargo mai launi-launi da zane da ado ya zuwa ga wanda ya bani shi, ya canza min da bargon da ya zama ambijaniya, kamar mu ce zallar fara, babu wani zane, doke da wani zane. Ita wannan mai zanen nan ta shagaltar da ni da zuwa sallata. Idan manzon Allah kenan rigan da ya saka saboda an mai ado ya so ya shagaltar da shi, to waye imanin Annabi Muhammadu ya to saboda haka sai aka canza mai. Kuma an ce nan yana daga cikin dabi'u kyawawa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga bai ce a mayar ba, a maida, domin kamar mutum ya baka kyauta ce kuma min aka ba aka mayar mai, zai ji wani abu a zuciyarsa. A kai mai a ba shi uzuri, wannan ɗin ba na so, ya canza min da wata mara zane, sai ya canza. Wa fil hadithaini qarahiyatu salat bi maqali fihi tasawir. Waɗannan hadisai biyu sun nuna mana makaruhi ne yin sallah inda akwai aka mamakala hotuna, ko da masallaci ne. Aw yashghilu balal musalli, ko abin da zai shagaltar da zuciyar masallaci. Wasu fankoki ne masu zane-zane, fitilu masu caccanzawa. Min suwari aw zukhrifa aw zina, ko hoto ko ababe na kawa ado. Zukhrif ababe da aka ƙawata masallaci ko ado, zinari, azurfa. Qala al-Izz bin Abdussalam tuqrabu as-salatu ala as-sajadati al-muzakharifatu mul'ama wa kadhalika ala ar-rafi'ati al-qa'ima.
Izzu bin Abdussalam a cikin Fatawar Iddi shafi 68, an karhanta yin sallah akan shimfiɗan da an kashe ya sha ado mai ɗaukar hankali, la'un mai haske haskakawa, yana ɗauka kamar kwalliya ne ko zinari an ka yi ado da shi. Haka kuma wuri gini ya yi tsayi sosai mai nisa, li'anna salata halu tawadi, sallah yanayi ne na kaskantar da kai da nasuwa. Qala Ibn Taymiyyah: wala mazhabu alladhi alayhi 'ammatu al-ashabi, mazhaban da mafi yawan Hanabila ke biye da shi akai, karahiyatu dukhulil kanisatil musawwara, coci. Yanzu an shigo bayanin coci, saboda a cikin Sahih Buhari Sayyidina Umar ya ce in ba don wasu zanuka, zane-zane, zane, hotuna da ke coci ba, da ya zai shiga coci ya yi sallah. Amma duk coci ba zai rabu da hoton Isa, hoton kaza, har da ma mutum mutumi. Saboda haka yana bayanin karahiyatu dukhulil kanisa, coci makaruhi ne shiga cocin da aka mamakala hotuna, ko ba don sallah ba ma, ko ɗaura aure. Fassalatu fiha wa fi kulli maqali fihi tasawiru ashaddu qaraha. Wannan shiga ciki kadai, in an gayyace ka ka shiga, in akwai taswiri makaruhi ne, ba mu ce haram ba, amma yin sallah a ciki coci kenan, kanisatul musawwara, da kuma duk wani bagiri, duk inda akwai taswiri, in za a yi sallah a cikin nan ya fi tsananin karhantawa. Wa hadha huwa as-sawabu alladhi la rayba fi. Wannan shine magana wanda ke kan mizani, ke kai kan katari, wanda babu kokonto a ciki. Al-ikhtiyaratul fiqhiyya, juz'i na 5, shafi 227, min al-fatawa al-kubra. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi ya ce: wa amma thawb alladhi fihi suwar aw as-salib aw yulha fatukrahu as-salatu fihi wa ilayhi. Yanzu an dawo rigunan nan da ake sakawa, duk tufafi, tufan mana rigar da ko zanin da akwai hotuna a ciki, ko kuma salibi, cross, ko kuma yulha, ba sadar ba, an mai wani ado kala-kala daban-daban, yana iya ɗauke hankalin mutum, makaruhi ne ka saka kai sallah a ciki. Wa ilaihi, kamar yana gaba gare ka, in za ka yi sallah yana gaba ka, ci ba baya ba, yana gaba gare ka, kai kana tsaye, shi kuma yana wannan. To in kana sallah za idon ka zai dinga kallo, sai kaga hankalinka ya rabu da lahira. Wa alaihi lil hadith, wannan akan wannan hadisi na da muka karanta yake akai bayani. Majmu'ul Fatawa, juz'i na 3, shafi 180. Qala Ibn Hajar: wastanbata minhu, ay hadithu Aisha, karahiyatu kullu ma yashghalu an as-salah min al-asbagh wan nuqush wa nahwihima. Akan hadithin Aisha har wa yau maluma suka yi istinbari yusalli fi khamisati zati alamin nan, makruhi ne yin sallah duk abin da zai shagaltar da kai, riga ne da aka jima aka jeme shi aka rina, ko kuma aka mai nukushi, zane na kashi, an mai ado, an mai zane, ko da sifani, ko zanen hannu, ko zanen ɗinkin hannu, amma kala-kala yana ɗaukar hannu da makamanta, ba mu ce makaruhi ne. Na fahimci sauraka mai Akhdari da ya zo bayanin Kitabul Khushu Ya yi bayanin duk abin da zai shagaltar da masallaci a hannun riga, a wuyan riga, a ajihu, sai ya misali da kamar kwandala haka masu ɗan kara-kara nan. Kun ga musulunci bai bar komai ba. In ka ɗau kwandala a ajihu da yawa, ka sa su da yawa a ajihu suna kara, ka zo su, malam ya ce makaruhi ne, ina ga wayan da ke hannayenmu in an bar shi yana kara da makamantansu. Shi ma wannan Fathul Bari juzu'i na shafi 586. To muna bayani ne a khata'uhum fi amakin salat, nan wuraren da ba a sallah kenan, fi wa'ala ciki akai ya zama hotuna ababen shi. To yau mun zo na biyu yanzu, ittikhadul qubur al masajid, rukun makabartu masallaci ya zama makabarta ne. Amma an ce makabartu za mu yi zaton ko da kabari guda ɗaya ne sunan shi maqabir. Wa hadha al-khata'u muntashiru fi mu'dham al-aqtar al-islamiyya. Wannan kuskure ta yadu a cikin mafi girma, mafi manya-manyan biranen garuruwan musulunci. وقد حذرنا منه النبي صلى الله عليه وسلم وجعلهم من أسباب اللعن لما يترتب عليه من مخالفة الشرعية. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا سورة تردم كذا mulki makabartu ko makabartan ya zama wurin sallah, kuma annabi ya sanya shi riko yana daga cikin sabubban tsinuwa saboda ababe na saba wa shari'an da ke hawa a kai. Fana shi radiyallahu ta'ala anha qalat qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mardihi alladhi lam yaqum min. Malama sun ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rashin lafiya ƙarshen watan Safar, yana da misali a ƙarshe in ya mutu 30, turan 30 ya koma ga Allah Rabi'ul Awwal 12, sai zama ya yi jinya kwana 13 mafi ingancin bayani. A cikin 13 kwanaki 8 ciwon bai kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yayin da ciwon ya tsanani kwana 5, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, sai manzon Allah ya koma ga Allah. Saboda za mu ga Abdullahi dan Abbas a cikin yawmul khamis wa ma yawmul khamis, ran Alhamis. Mai ya sanar da ku ran Alhamis? Ran Alhamis yinin da rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanani kenan. To kwana 5 ya rage annabi ya koma ga Allah, kuma daga wannan rashin lafiya bai tashi ba. Kalmomin da manzon Allah ke faɗa, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya la'anci Nasara, sun ruki kabarin annabawansu masallatai. Za mu gama Ashabul Kahfi su ma lanatakhidanna alaihim masjida. Yayin da sun ka mutu, mafi yawa majority sun ce sai an yi masallaci akan kabari, ba shari'a bai yarda da wannan ba. Kuma wannan ruwaya Imam Bukhari da Muslim, Imam Bukhari juzi na 3 shafi 156, Imam Muslim juzi na 2 shafi 67, Ahmad bin Hanbal juzi na 6 shafi na 80, Ahmad bin Hanbal juzi na 6 shafi 121, Ahmad bin Hanbal juzi na 6 shafi 255. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قاتل الله اليهود والنصارى. قاتل الله اليهود، شيء قال نصارى، قاتل الله اليهود اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. Kenan sai zama ruwayar Aisha da qatala da la'ana Allah duk ma'ana ɗaya ne. Qatala Allahu al-yahud, la'ana Allahu al-yahud wan nasara. Allah ya la'anci Yahudawa nan yadda yanzu Sun riƙi kabarin annabawansu masallatai. Shi ma Buhari da Muslim, Buhari juzi na 2 shafi 422, Muslim juzi na 2 shafi 71, Imam Ahmad juzi na 2 shafi 284, 366. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: لما كان مرض النبي صلى الله عليه وسلم تذاكر بعض نسائه كنيسة بأرض حبشة يقال لها ماريا. Yayin da rashin lafiyar manzon Allah ya zo, wasu daga cikin matayensa, Ummu Salma da Ummu Habiba, sai suka ambato wani coci a kasan Habasha, ana ce min Mariya, kamar yadda san St. Peter, San kaza, to irin su tun zamanin annabi ne. Wa kad kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba kada atata ardul Habasha. Waɗannan matayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mazajensu kamin annabi ya aure su, Ummu Salma, Ummu Habiba, sun tafi can ƙasar Habasha. Fa zakarna min husniha wa tasawiriha, sai sun ka ambato irin kyawun coci, kyawu amma cocin ado, sannan ga taswira, hotuna. Qala farafa annabi sallallahu alaihi wasallam rasa faqala. To annabi na fama da rashin lafiya. Jin wannan labari sai manzon Allah ya ɗago kansa ya ce: Ula'ika idza kana fihim ar-rajulu as-salih banaw ala qabrihi masjida thumma sawwaru tilka suwar. Waɗancan da kun kaga sun irin wannan, idan an samu bawan Allah mutumin ƙwarai na gari a cikinsu, in ya mutu sai su gina masallaci a kan kabarinsa, sannan su suranta irin waɗannan hotuna ko mutum mutumi. Ula'ika shiraru khalqi inda Allah yawmal qiyama, suna mafi ashirarai miyagun halitta abun Allah ran kiyama, azabarsu daban yake. Buhari da Muslim, Imam Bukhari juzi na 1 shafi 416, Muslim juzi na 2 shafi 66, Imam Nasa'i juzi na 1 shafi 115. Wal ahadithu fi dhalika kathira, hadisai suna da yawa game da wannan. Unzur تحذير الساجد من اتخاذ المقابر، تحذير المساجد. Wani littafi ne na Albani yana matashinsa, ina kyautata zaton shine littafinsa na farko, amma na biyu banda takharijin da ya ma al-Ihya na Imam al-Iraqi. Wannan littafi Tahzirul Sajid, Albani ya bayani a kai. Musan wannan matsala yana daga cikin matsalan da muhaddis Baban Abdulrahman Muhammad Nasiruddin Albani, masallacin da mahaifin shi ke sallah akwai kabari a cikin masallaci. Kamin ya wallafi littafin, lokacin mahaifin ya yi tafiya, an ce ya zamo liman, ya ce a ba zai ba da sallah ba tun da ma'aikin Allah ya hana. Yana nan daram kan maganar Annabi Muhammad. Dalilin wannan ya sa ya bar sallah. Da ya bari sai Allah ya musanya mai abin da ya fi alheri. Ai inda ya bi irin wannan, da yau bai zama matsayin da duk duniya musulmai ko makiyin Albani sai ya ambace shi a cikin mai bayanin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. وقد اتفقت المذاهب الأربعة على التحريم اتخاذ القبور المساجد. Yanzu mun ji bayanin hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mazhabobi guda huɗu an fi sanin su ne, amma mazhaba sun fi huɗu. Waɗanda aka fi sani hudun nan: mazhaban Abu Hanifa, mazhaban Malik, mazhaban Shafi, mazhaban Ahmad, Hanabila, sun tafi akan haramci rukun makabartu, a riko makabari a riƙe shi wurin sallah. Bal inna minhum man suriha bi annahu qabira. Kai, wasu ma sun ce ba makaruhi ba ne.
Babban laifi ne. Wa ilayka tafsil al-madahib fi dhalik. Nan wa ilayka nan ismul fi'l al-amr, kariki rarrabe bayanai mazhaban nan game da wannan. Mazhabul Hanafiyya al-qira'atu tahrimiyya, mazhabar farko su babba su Abu Hanifa, makaruhi amma haramci ne. Qala al-imam Muhammad tilmidu Abi Hanifa: la nara an yuzada ala ma kharaja min al-qabr. Almajiri ne na Imamu Abu Hanifa Muhammadu, ya ce ni ba na ganin aka a yi ƙari kasa kenan abin da an ka fitar daga cikin kabari. Ma'anar in an zo tona rami na kabari, kasan da aka ɗebo a tara su go ɗaya. Idan an sanya mamacin, to wannan ƙasar sai a maida, kada kuma a ɗibo wani can a kara a kai. Ɗaya ci domin tun da ɗan adam yanzu ya shiga ciki, ai da ma kasan daidai yake haka. To dalilin shiga ɗan adam zai ba da mai shibir kamu ɗaya. Ba a so, domin in an karo za a saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi, kada a bar kabari ya yi tsozo fiye da kamu ɗaya. Wa nuqrahu an yujassis, muna ganin haramci sanya siminti, shin tajsis abinci kamar a zo a balle yanzu kun ga ba tajsis a sa siminti ba, har yanzu abin ya zama tiles nan duka wani kabarin sai ga an sanya mai tiles an mai ado. Da ce makaruhi ne a sanya siminti ko abu mai kama da wannan. Aw yuqin, ko a sanya laka a gina kaba saman kabarin, a sa laka a kwaba duka. Aw yaj'alu indahu masjida, ko a gina masallaci inda akwai kabari. Wannan a cikin al'athar na Muhammad Tilmizu Abu Hanifa, shafi 45. Mazhabul Malikiyya at-tahrim. Yanzu na biyu mazhabul Imam Malik haramci. Qala al-Qurtubi: qala ulama'una wa hadha yuharrimu 'ala al-muslimina an yattakhidhu qubur al-anbiya wal ulama'i masajid. Imam Qurtubi al-Malikiyya ce malumanmu da mun katarar sun ce wannan ana haramtawa ga musulmai su riki kabarin annabawa masallaci, kabarin malumma haramun ne. Tafsirin Imam Qurtubi, al-Jami'u li ahkamil Qur'an, juz'i na 10, shafi 38. Mazhabu Shafi'iyya annahu kabira. Mazhaban Imam Shafi'i babban laifi ne, yana iya kai mutum zuwa wuta. Qala Ibn Hajar al-Haythami, Ibn Hajar biyu ne, ba mai Fathul Bari ba, wannan al-Asqalani, wannan al-Faqihi al-Haythami mai Az-Zawajir. Wannan ɗin littafin ya fi Alkaba'iru wanda ake dangantawa ga Imamu Zahabi, mujalladai ne guda huɗu. Ya ce alkabiratu thalitha والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة والثامنة والتسعون. Laifuka manya-manyan da ke kai mutum zuwa jahannama na 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Kaga su ne karatuttuka da duk abun ya shafi wurin kabari ne. Kamar haka: ittikhadul qubur masajid, rukun makabarta a gina masallaci a kansa, wa iqadu surju alaiha ay al masabih wa shumuh, a sanya fitulu A cikin makabartu, kamar makabartu ba a shiga da fitila ba, a'a, kewaye shi da fitilu a cikin makabartu. Wattikhazuha awthanan, da kuma rikon makabartu gumaka, ba gunki. Authan, akwai sanam gunki, wathan gunki ne, amma bambancin su sanam gunki sassaka, wathan duk wani abin da kai riƙe shi kana ce wani da ke kwance wannan kabari ga buƙata ta, ka taimaka min, to ya zama wasani. Fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Muwatta Imam Malik: Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kada ka sanya kabarina ya zamo gunkin da ake bauta. Kaga sai ba gunki ba ne, wathani ne. To shine wattikhaduha awthanan. Domin wasu wuraren za a ga bayan Allah su misali wasu ƙasashen Hassan ko Husaini kabarinsa nan ake zuwa ziyara ana neman lafiya, ya wani ba mu lafiya, to shine ma'anar maganar nan. Wani wata boyar Allah, kamar da wasu malama ke ba da labari, mutumiyar Makka ce ta tafi jinya a irin ƙasashen Iran da shauransu. Sai aka ce ai to rashin lafiyar ki nan ga kabarin Hassan ko Hussein, je ki ki roke shi ya baki lafiya, in kin roka za ki warke. Yace to ai na bar kabarin kakansa amma kai ki na bar shi, Allah kada nake roƙi. Kaga ai shine mafi wanda ba ma dan ba jika ba, kakan ma gaba ɗaya Annabi Muhammad. Idan kabarin manzon Allah ya ce la tajal qabri wasanan yu'bad, wa ya rage? Wa tawafu biha, da kuma zagaye kabarin. Kaga suna yadda ka sake tawafin Kaba, haka suke tawafin kabarukan bayin Allah. Wastislamuha, sumbata, sumbaci kabarin ko ya taba ya shafa. Wassalatu ilaiha, ya sa kabari gaba ya yi sallah. Duk waɗannan ababai mazhaban nan na Shafi'i sun haramta. Azzawajir na Imamu al-Haythami, juz'i 1, shafi 120. Mazhabul Hanabila at-tahrim, mazhaban Ahmad bin Hanbal haram, wa mazhabul Hanabila at-tahrim, bal inna ba'dahum dhahaba ila butlan as-salati mutlaqan. Mazhaban Hanabil haramci ne, wasu su ma sun tafi akan duk wanda ya yi sallah in dai ga kabari, in babu shamaki katanga fa, in kamar misali nan makabarta ne kamar wannan, amma ciki sai muka sa katanga muka katange, in muna sallah nan masallacin ba zai bai bata mana wannan ba, ko akwai titi tsakaninmu da shi, ko yana wajen can baya, duk da cewa bisa mutum a wurin bai dace ba, muna bayanin yadda sallah ke baci a ce nan ciki ko misali gefen nan ko daidan nan, ya zama da cikin farfajiya masallaci ne yana nan babu wani shamaki, ko a gaba ko a baya ko dama ko hagu, nan sun tafi sallah babu sallah. Qala Ibn Qayyim: wa ala hadha fayuhdamu al-masjid idha buniya ala qabri. Akan irin wannan, don masallacin da an ka tabbatar ga kabarin wani bawan Allah aka gina masallacin wai don samun tabarruki akan wannan, yana kuma ciki, to a rusa masallacin. Kama yumbashul mayyitu idza dufina fil masjid, kamar yanda musulunci ya ba da dama wannan masallaci idan an bisa mamaci, to a tone gawar, a fitar da gawar, a koma da shi makabarta. Nassa ala zalika al-Imam Ahmad, haka Imam Ahmad yayi nassi bayani da waninsa, ya ce la yajtami'u fi dinil Islam masjidun wa qabr. Musulunci ba hada abu biyu. Nan abin da za ka yi tunanin ga masallaci Annabi sallallahu alaihi ga kabarin manzon Allah rauda. E zamanin da Annabi ke raye, ka tuna inda ya kwan kabarin ɗakin Annabi Muhammadu ne. Daki ne. Zamanin sahabai daki ne hawaye.
Ba a shiga, bai da haɗi da masallaci. Daga baya ne a cikin fada da masallaci shawara ta kama, yanzu ya za mu yi mu kaucewa kabarin? A ce ba yadda za a yi. Wasu ka ce gaba da a rusa dakunan matayen manzan Allah su shiga masallaci. Sa'id bin Musayyab ya ce a bar dai gidajen a haka har illa masha Allah. Ya ce saboda tunda Allah ya sauka da Suratul Hujurat, ba yadda za a yafi da Suratul Hujurat a Qur'ani, haka kuma kada a kawo shi. To sai aka samu majority sun fi shi yawa, sai an karo sa. To saboda mutuna ba a ciki ba ne, wani abu ne daban ya zo da shi. Dalilin wannan aka zo aka katange. Bal annahu ayyuhuma qara'a ala al-akhar man'a min, duk wanda aka fara kawo in an fara gina kabari wuri makabarta, to babu masallaci. Ai masallaci na nan, kada sa mutum. Wa kana al-hukm as-sabiq, hukunci ga masallaci ga kabari, ya za a yi? Sai a duba wanne an ka fara, wanda ya rigaya hukunci nasa ne. Idan kabarin ne da dama akwai wannan kabari, sai daga baya muka gina masallaci, to a rusa masallaci a bar kabari. Idan masallaci ne kenan sai wani ya mutu ya wasiya aka bisa shi, a fitar da shi a kai shi can. Wannan shine maganar Imam Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad, juz'i na 3, shafi 22. قال ابن رجب الحنبلي: هذا الحديث، أي حديث عائشة الثاني، يدل على تحريم بناء المساجد على قبور الصالحين. Ibn Rajab al-Hanbali ya ce wannan hadisi na biyu na Aisha la karamata yadda ya nuni, yana mana nuni, manuni ya ce ga haramcin gina masallaci akan kabarukan salihan bayi, wa taswiru suwarihim fiha, da mammakala hotunansu a cikin masallaci, kama ya fa'aluhun nasara. Wannan aikin 'yan coci ne. Ya coci Paparoma na nashi hoto, wacce wanda ya ga Paparoma ma na da shi, waccan na da shi, duk pop na kowa na da nasa. Inda ba za ka samu hoto-hoto ba sai ɓangaren Jehovah Witness. Sai ba su riƙe coci, su hall kawai suke riƙe inda suke ɗan taro, amma ba sa zuwa coci. Sun tabbatar cocin Annabi Isa bai irin waɗannan cocuna tasu ba, da an san abin da suke azawa mutane na VAT VAT. To kabar haka ne ya ce kamar ya fara nasara. Wala raiba an yakuna kullu wahidin minhuma muharraman ala infiradi. Babu kokanto kowane ɗaya daga cikinsu abin haramtawa ne akan kaɗaituwa, in ɗaya zo ɗaya ba zai zo ba. Fathul Bari na Ibn Hajar Asqalani, juz'i 1, shafi 416. هذا ما ذهب إليه أئمة الأربعة في حكم بناء المساجد على القبور. Wannan shine abin da malumma huɗu sun ka tafi ya zuwa gare shi a cikin hukuncin gina masallatai akan kabari. Wattikhazuha masajidun sawa'un kana al-qabru inda al-qibla aw khalfa al-musallin aw an yaminihim aw shama'ilihim ma lam yafsil bainahuma fasilun bi farqin bainahuma tafriqan wadihan ma'luma qad tariq wa ghayr. Abin da malama ke mana ke nufi din wattikhadu masajid, ma'ana ya ce abin da sun ka tafi akai rukun masallatai kabari sun tafi akan haramun ne. Daidai yake kabarin yana alkibla ko kabarin guda ɗaya yana bayan masallata ko kabarin yana ta damar ko ta hagun, matuƙar ba samu abin da zai rabe tsakanin su masallata da shi, rabe wanda zai zama bayyane sananne, an san nan daban nan daban, kamar hanya da makamanta.
In ba samu wannan ba, in an tabbatar har wayo cikin masallaci ne, to fa babu sallah. Wa yabqa lana su'alun muhimmun tatashawwaqu ilayhi ar-riqab al-musallin wa sauran tambaya mai muhimmanci wace masallata ko wuyayen masallata suke bege ya zuwa ga wannan tambaya. Tambayar shine: ma hukumu salati fil masajid allati biha qubur? In ku haka ne, meye hukuncin sallah a masallatai wacce akwai kabaruka a ciki? To masallacin da akwai makabartu, yaya hukunci? Lokaci ya ko?
Da kwata ne ake sallah.
تبقى لنا بعد ذلك مسألة مهمة جدا قال فيها الجدال. تبقى لنا بعد ذلك مسألة مهمة جدا. Yanzu abin da ya rage muna bayan wannan wata matsala muhimmiya gaske wanda akwai jayayyar malamai a ciki. Wa hatara fiha kathiru minan nas. Ahtar dimuwa, ba mai ɗigo ba ne. Wah wah wah, mafi yawan mutane sun ɗimance. وهي حكم الصلاة في المساجد التي بها قبور. Ita ce sallah a cikin masallaci wacce akwai kabari. Wal musalli fil masajid allati biha quburun wahidun min athnayn. Yanzu sallah a masallaci inda kabari, in akwai kabari, ɗayan biyu. Al-awwal an yadhhaba qasdan min ajli at-tabarruk bil qubur. Na ɗayar, ko ya zamo wanda zai zo masallacin ya sallah tafiya yayi, ya zo ne yana nufin don samun tabarruki ga kabari. Ana fahimci, ya zo masallacin ne don tabarruki ga kabari. Wa du'a'u indaha wa talbil madad. Ya zo gun kabarin bai ishe shi ya addu'a gida ba, sai ya zo ga wanda ke kwance gun ya nemi ƙarin arziki, ƙarin rayuwa, harkoki sun saya mai da budi. Wa hadha la shakka fi butlani salati. Wannan babu shakka baya sallah. Izna yuhu sallallahu alaihi wasallam an bina'il masajid ala al-qubur wa la'nu man yaf'alaha min ajli zalik. Domin duk gaba ɗayar hanin manzon Allah game da gina masallaci akan kabari, ya la'anci masu yi sabida irin wannan aiki ne. Saboda irin mutum manufansa kenan baya da sallah. Athani, na biyu, an yusalli fiha ittifaqan la qasdan lil qabri, wa hadha fihi qawlani. Ya yi sallah a ciki ne don dace masallaci ne kawai, ba don wannan da ke kwance a kabarin ba. Shi bai damu da wanda ke kwance ba, ba don shi ba ne, ba yana ganin saboda wani ya mutu kabarinsa na cikin masallaci na don falala ba. Wannan magana biyu ne. Ahaduhuma ɗaya makruhi ne, bai kamata yin sa, akwai laifi. Wa hadha ma dhahaba ilayhi jumhurul ulama. Wannan abin da mafi yawan malumma sun ka tafi. Wa huwa aqallu ma yumkinu an yuqal, shine mafi ƙarancin abin da ya dace a faɗa. Wa zalika li adillati sabiqa, dalilan da sun ka gabata saboda su. Wa ma fiha min tashabbuh bil yahud wan nasara. Kuma na biyu, ya kamanta kansa da irin aikin yahudu da nasara, saboda haka ce makaruhi. Kama annahu dhari'atun litta'zim al-qubur wal wuqu'u fi shirk. Kamar yadda ya zamo zai mana yin sallar shi ba don kabarin yi ba, amma zai haifar da girmama kabari kuma zai afkar da mutane a shirka. Qala Ibn Taymiyyah: فهذه المساجد المبنية على قبور الأنبياء والصالحين والملوك وغيرهم يتعين إزالتها بهدم أو بغيره.
Irin waɗannan masallatan da an ka gina akan kabarin annabawan Allah salihai, sarakuna da wasunsu, abin da yake bayyane ya kamata a guzar, a rusa, a canza. Hadha mimma la a'lamu fihi khilafan bainal ulama. Suwaye masu canzawa? Kun ga nan shine matsalar. Kun ga galibi masu kishin addini da sun shiga garuruwa sai ga suna rurrusa irin waɗannan wurare. Hukuma na musulunci ke da iko. Abinci hukuma ta musulunci, kuma hukumar musulunci ba wai za ku zo ku ne hukuma ku yi tawaye ku bijire. Wannan shine aqidar khawarij. Suke ɗaukar hukunci ma kansu, su shiga garuruwa kuma na musulmai akwai hukuma, sai su su ne hukuma, su zartar da hukunci rusa rushe-rushen waɗannan. Sai ai annabi bai yarda ba. Wannan ba haka tsarin musulunci yake ba. Suna kuma hujja da irin waɗannan maganganu Imam Ibn Taymiyyah. Abin da kuma Ibn Taymiyyah ke bayani, su hukuma shugabannin musulmai ba a musu tawaye, ba a bijire musu duk sabon Allah da suke, matuƙar ba su kafurta ba, to suke da ikon ɗaukar wannan matsayi. Abinci kamar yadda hukuncin sata, hukuncin zina, ba mai ikon ya zartar shi hukuma. Wa tuqrahu as-salatu fiha min ghairi khilafin alam. Makaruhi ne yin sallah a ciki, babu wani sabanin da ni Ibn Taymiyya na sani game da wannan. Iqtida'u as-sirat al-mustaqim, wasu na ce al-mukhalifa ko lil mukhalifat ashabil jahim, shafi 159. Za mu aje karatu mu akan wannan gaba. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akan Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
Ƙarin bayani akan shi kabari kar ya wuce ɗani ɗaya. To na farko magana guda biyu nake neman ƙarin ilimi a kan. Zan iya tafiya yanzu na wasiya a 'yan uwana ko kuma a garinmu kar kabari na ya wuce ɗani ɗaya, ɗaya kenan. Ko kuwa zan iya zuwa na ga an binne mahaifina ko wani ɗana ko wani, in ya wuce ɗani ɗaya a sassaƙe shi ya dawo ɗani ɗaya, ko kuwa ya abin yake?
Kai, wannan dole ne, haka annabi ya bayani, la taqa qabran, kada ka bar, ya ga wa Sayyidina Ali da ya aike shi, kada ya bar wani kabari wanda ya wuce shibur kamu ɗaya sai ya daidaita shi ya zamo daidai da shiburi. Wannan haka annabi ya wasiya. Saboda haka inda hali ka ba da umarni ko ka faɗa ko ka ba da shawara a bi yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi, shine daidai. In kana da iko to kai kuma ka zartar. Shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. In kana da ikon faɗa a ji, kuma kana da ikon domin mahaifinka ne, sai ka je ka zartar. Idan ba ka da iko, akwai na gaba da kai, sai ka yi musu magana abin nan ba daidai ba. Idan kuma a'a, akwai na gaba kai dangi ne na baya-baya, sai ka kulle abin a zuciyarka, an saba ma Annabi Muhammadu. Wa zalika adhafu iman, haka annabi ya faɗa. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Kamar yaya ne ɗani ɗaya?
Kamu shibir bayan kayan kabari, kamar yanzu daidai haka ya zamo kamar tozo haka, ba ɗaya ba nan ba, sai ya zama ya tashi daidai haka, shibir haka a auna, kada ya zamo uku haka yayi tsayi sosai, gwargwadon yadda za a iya gane cewa nan makabarta ne, ɗan adam ne an ka bisa ba wani shi kenan. Kada kuma a bar shi ya yi daidai da kasa, domin kada a tattaka, kada a walakanta. Wannan shine yadda annabi ya sanar. Wallahu a'lam. Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya Allah ya biya mana. Akwai ɗan uwanmu Jibrin wanda mahaifinsa Allah masa wafati, ya ma mahaifin jinya, ya koma kuma har dai Allah ya karɓi ran mahaifin duk lokacin da ba a zuwa karatu. To Allah ya gafarta wa mahaifin, Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi, Allah sa ya huta. Abin da ya bari Allah ya musu albarka, shi kuma ladan jinya Allah ya bashi. Waɗanda ke da buƙata gaba ɗaya haɗuwar mu nan Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Wannan bala'i Allah ya kau da shi gaba ɗaya, kamar yadda ake samun sauƙi a duniya, to Allah ya kawo sauƙi a duk ƙasashen musulmai. اللهم صل على شيخ كما تقول به من غابن ما معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا. سبحان ربك.